To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Wannan rana za mu iya cewa kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunana Ali Muhammad, da ni za ku kasance. Kuma a wannan rana za mu tattauna da Bahagon Ali Kamsila Babba, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Kuma idan kuka biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe, za ku ji maudu'in da za mu tattauna da Bahagon Ali Kamsila Babba a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 6 ga watan Ramadan, shekara ta 2000, yau shekara wato 1446, wato shekara ta 1446, wanda ya daidai da wato 6 ga watan nan na uku, shekara ta 2025. To idan kuka biyo mu, za mu tattauna da Bahagon Ali Kamsila Babba a wannan rana. Za mu nemi Bahagon Ali Kamsila mu ji a ina muka tashi. Kamar yadda ku sani dai, wannan shiri shiri ne wanda a koda wani lokaci yake tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. To za mu nemi Bahagon Ali Kamsila Babba domin mu ji a da me za mu tattauna da Bahagon Ali Kamsila Babba. To, yanzu mun samu Bahagon Ali Kamsila Babba, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, za mu tattauna da shi. Bahagon Ali Kamsila, barkanka da wannan lokaci. Bahagon Ali Kamsila, barkanka da wannan lokaci. Za ka ɗaga murya, duniya ta san cewa da Bahagon Ali Kamsila Babba nake.
Eh, network na yana rawa ne.
Na'am? Kana tare da ni?
Eh, network ne, network kira sai hankali wallahi.
Eh, amma kana ji na? Ni ina jin ka sosai.
Kana ji na yanzu?
Ina jin ka sosai ma kuwa.
Eh, network ne ke da mala wannan.
To bara in sake kiranka, Bahagon Ali Kamsila. Network dai yana babu matsala masu kallon mu, amma za mu sake laliban Bahagon Ali Kamsila domin mu samu network din ya tsaya da ƙafafuwansa. Bara mu sake kiran Bahagon Ali Kamsila da wani layi din wanda ba MTN ba. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafuka namu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Bahagon Ali Kamsila, mun same kana tare da mu? Yanzu kana jin mu sosai? To network dai ne mana tutsu kamar yadda ku sani, amma jama'a ku gafarce mu. Maybe inda Bahagon Ali Kamsila yake zaune akwai matsalar network, amma za mu ci gaba da lalubarsa domin Allah ya sa mu yi karo, mu yi sa'a mu samu Bahagon Ali Kamsila. To muna sake neman Bahagon Ali Kamsila domin mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallo, a gafarce mu a wannan shiri namu domin network ne ke mana tutsu. To kuna jin yadda network ke mana ko? Maybe Bahagon Ali Kamsila na zaune inda babu ƙarfin network. Yau yanzu mun sake samun Bahagon Ali Kamsila, kana jin mu yanzu?
Eh, ina jin ka.
Yau kana tare da mu yanzu ko?
Eh, insha Allah.
Yau wato Bahagon Ali Kamsila, barkanka da wannan lokaci. Na san cewa dai duniya ba ta san ma cewa kai ango bane ko? Duniya ba ta san cewa Bahagon Ali Kamsila ya angwance ba.
Eh?
Ce duniya ba ta san cewa Bahagon Ali Kamsila ya angwance ba.
Eh, to wasu sun sani, wasu kuma ba sani ba.
To da farko dai ka gaida 'yan kallo da suke sauraron mu a sashin mu na wannan tattaunawa da kuma wannan kafa tamu ta sada zumunta, YouTube, TikTok da kuma Facebook da Instagram. Ka gaishe da 'yan kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu gidanmu, 'yan uwanmu, ɗanmu, yayanninmu, barkan ku da fatan kowa wallahi kuma ya sha ruwa lafiya, kowa kuma lafiya. To ina gaida kowa da fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To masu kallo suna jin ka. Amin wa alaikum salam. Bahagon Ali Kamsila, zan baka minti 2 Zuwa minti 2 da rabi kaɗan faɗi tarihinka. Idan na ce tarihi, ina Bahagon Alkamsila yake da zama, ɗan wani gari ne, yaushe ya fara dambe? A cikin minti 2 nake so ka gaya min wannan tarihi.
To gaskiya yanzu zan iya cewa ga lokacin na fara dambe, amma dai gaskiya ban daɗe ba ko irin haka.
To ɗan wani gari ne Bahagon Alkamsila? Sannan me asalin ma sunan Bahagon Alkamsila tukunna?
Sunana Bahagon Alkamsila, wanda ake kira na kuma a gida Abdulhamid.
Abdulhamid ba?
Abdulhamid Suleiman.
Haka ne. To Abdulhamid, Bahagon Alkamsila ɗan wani gari ne?
Ni dan Bangi ne.
Dan Bangi.
Eh.
Bangi ta jihar Neja ko?
Eh, Neja State, Mariga Local Government ba.
To ya aka yi Bahagon Alkamsila ya tsinci kansa a harkar dambe?
To kawai dai ta kai kan da abubuwan. Har kawai na ji ina jin shawara daga su mutane kawai ni kuma na koma.
Ok, da supporter kake, kai dan kallo ne da kenan.
Eh, ni dan kallo ne a gaskiya, wallahi da sosai dan kallo ne.
Haka ne, gaskiya ne. To me ya baka sha'awa Bahagon Alkamsila ka tsunduma cikin harkar dambe har ma Bahagon Alkamsila ya yi suna kuma ya tsinci kansa a Gurmaɗa?
Wallahi dai kawai dai ina tare da ƴan uwana haka muna zaune can ba.
This call is now being recorded.
Muna zaune da ƴan uwana kawai sai na ce musu ni mana yara su suna ganin amma wasa ne, ce to gaskiya ni zan kama dan ba kan ina nan abu zan iya ba zan iya ba. Kawai ni kuma na tsunduma ciki.
To ya aka ka tsinci kanka a Gurmaɗa bayan ga kudu ga Jamus?
To da gurin na yanayin gaddama ne, kasan ko ina akwai supporter, akwai supporter Jamus, akwai supporter Gurmaɗa.
Haka ne. Akwai abokinka wanda shi ma ɗan Bangi ne kuma shi ya tsinci kansa a kudu, shi ne Dogon Jamilin Bangi. Akwai kuma Bahagon Alkamsila ƙarami. Dukan su garin ku ɗaya da su?
A gaskiya Bahagon Jamilu dai garin mu ɗaya da shi, amma shi wannan ba garin mu guda da shi ba.
Shi Bahagon Alkamsila ƙarami?
Muna da jiha ɗaya ne amma ba garin mu.
Haka ne. To Bahagon Alkamsila, gashi muna cikin watan Ramadan. Kuma Allah ya sa ka angwance, duk da cewa dai ka yi ƙoran baki baka gaya mutane ba, mu ga kati ba, ba mu ga gayyata ba, kawai mun tsince ka ne an ce ka yi aure. Haka ne?
Gaskiya ne, na yi aure wallahi.
To Allah ya bada zaman lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a zauna lafiya kuma a haifi 'ya'ya masu albarka.
Amin ya Allah.
To, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in Bahagon Alkamsila. Bahagon Alkamsila, an kwana biyu ba a ganka ba. Wasu su ce Bahagon Alkamsila yana Lagos, wasu su ce Bahagon Alkamsila yana kudu. Amma ko dan banka a social media ba a gani. Wai me ya faru da ina Bahagon Alkamsila ya shiga ya ɓoye? Ko auren ne ya ɓoye ka?
Kawai dai yana gida.
Kana gida.
Abin da zan yi wannan auren ne kawai ɗaya eh.
Allah sarki. To Allah ya bada zaman lafiya. Za mu iya cewa Bahagon Alkamsila yana nan da shirin dawowa dambe bayan ya ɗan hutu, ya huta da amaryarsa, ko kuma dai ya batun yake, ko ritaya yake sanyi ne?
Eh?
Za mu iya cewa tsawon dogon lokacin da aka ba a ga Bahagon Alkamsila ba, amarya ce ta ɓoye ka kenan?
A'a, irin wannan magana kai ka sani kawai dai a wani ɗan lokaci, amma dai ya yi kyau.
To wanne lokaci kai wa ƴan masu kallo masoyanka alƙawarin cewa za ka dawo fagen yaƙi?
A insha Allah bayan sallah.
Bayan sallah. Lokacin da
Bayan sallah Allah ya shiga da mata ya yi.
To Allah ya kai mu To Allah ya kai mu lafiya Bahagon Alkamsila.
Kowa da kowa Allah ya zo
Za mu iya cewa Bahagon Alkamsila tun da ya tafi hutu ya je aure a gida, da wanne fushi ka tafi ka bar gidan dambe ka tafi hutu, da fushin wa ka tafi wanda kake so bayan sallah ka dawo da haushin rama wannan fushin?
A'a, ban da fushin kowa.
Haka ne. To Bahagon Alkamsila, za mu iya cewa
Kowa kuma ban aje kowa ba.
Na'am?
Ban da fushin kowa ba, aje kowa a riba, abin da ni kawai shi nake yi.
Haka ne.
Haka ne. To Babu Alkamsila, a shirinka na dawowa damban nan, wa kake so Allah ya haɗa ka da shi, wanda kake so dan ta haɗa ka da shi na kuɗi ko na kasuwa?
To, duk mai
Din me yi?
Duk mai ban cewa yau an ke son Allah da mulkin da shi da ko ba ai ka ga shi dan bi sana'a ne kawai abin da ya duba kana kawai duk wanda ta haɗa ni ina yi, ba maganan wai nan daga mun kafa ko wani abu, a'a, kawai in dai na yi ni zan yi.
Akwai tambayar da 'yan kallo suke miƙa min a koda wani lokaci, shine dambanka da Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda. Wai nawa da nawa kuke da Alhassan ne?
Yadda mu bi da shi ya.
Na'am?
Idan mu bi da shi.
Kisa nawa da nawa?
A kisa ɗaya ne.
Eh, shi ya buge ka, kai ka buge shi?
A shi ya buge nawa na.
Haka ne. Wasu suna ganin kisan da Alhassan ya maka yana daga cikin kisa mafi muni a harkar wasan dambanka. Haka ne ko ba haka ba ne?
To, haka ne mana.
To, kana buƙatar yanzu idan Allah ya bayan sallah dan ba ta haɗa ka da Alhassan na kuɗi ko na kasuwa?
Eh?
Kana buƙatar dan ba ta haɗa ka da Alhassan bayan sallah na kuɗi ko na kasuwa?
Insha Allah wannan ai ba wa shi in Allah ya so yadda, in Allah ya yarda ta bi zan lafiya.
Haka ne. Babu Alkamsula, akwai kudu akwai, to Allah ya kai mu lafiya. Akwai kudu akwai Jamus a harkar dambe. Wa Bahagon Alkamsila ya fi jin daɗin dambe da su tsakanin kudawa da jamawa?
Wallahi babu wanda ban jin daɗin dambe shi in dai na yi da wanda ya tsayawa kawai nake so, ni ban san da ana yi ana wannan jaba nan ko ana gudu ko ana wani, ana yi san kawai tsaya a yi rawa.
Ka fi so a yi ta ƙara mai rabon ganin baɗi ya gani.
A ni duk wanda ya tsaya da shi ne jin daɗin dambe, amma wanda ke gudu wasu ya ban jin daɗin dambe da shi.
Haka ne. To, za mu iya cewa kenan Bahagon Alkamsila a harkar dambansa ka fi jin daɗin damba da wanda yake tsayawa ya tsaye da ƙafa kenan ko?
Eh, gaskiya na jin daɗin kawai wanda zai tsaya ce a mutu ya yi min daɗi da wanda zan kama biyu da gudu ban jin daɗin haka na wanda kawai ina dai.
Haka ne. Idan muka zo fagen wannan azumi da muke ciki, Babu Alkamsila, kana gida kuma ka daɗe a gida a gaban iyaye. Zan ɗan baka minti 2 kaɗan yi min nasiha kaɗan akan 'yan dambe, musamman waɗanda in azumi ya zo suke lakurcewa ba su je su ga iyaye ba, su je su yi azumi a gidan a gaban iyayensu. Wani nasiha za ka yi musu, Babu Alkamsila?
To gaskiya yana mai jawo su kunne su yi haƙuri, duk da ni ba kowa ba ne ya rasa, amma dai sai ya haƙuri da biya.
Wani sako kake da shi ga masoyanka wanda sun daɗe suna ba mu dama cewa mu nemo ka, mu nemo ka, mu nemo ka? Wani sako za ka miƙa masoyanka musamman a wannan lokacin?
Da farko yana musu fata alkhairi da kyau, da kuma insha Allah bayan sallah ina musu ne alƙawarin Allah yana tare da su da duk mutumin Allah ya yana tare da su, Allah ya so yarda. Kuma zai zama ka shari masa wani haka ni dai dan gwargwado dai abin da ya sani na wurin Allah ya sanin kai.
Akwai, na san akwai makaɗa da dama a harkar damben nan. Wanda kiɗa ne Bahagon Alkamsila ya fi so a yi masa, wanda in an yi masa zai ji kamar ya fasa ƙasa, kamar ya daki babu?
Gaskiya ne a shafani kawai nake jin daɗi, ina jin daɗin kiɗan shi kuma sai ne na sauran mutane, amma ina jin daɗin kiɗan shi a gaskiya.
Kiɗan ashafa ko? Wato in ashafa ne ma kiɗa kana ji kamar ka daki babu.
Gaskiya in gina min kiɗan nan ina jin kawai babu.
Wanne kiɗa ne wanda ashafa yake maka a cikin kiɗa kiɗan ka wanda ka fi jin daɗi?
Eh?
Wanne kiɗa ne ashafa yake maka a cikin kiɗan ka wanda ka fi jin daɗi?
Kiɗa wanda ban jin daɗi.
A'a, wanne kiɗa ne ashafa yake maka wanda ka fi jin daɗi a cikin kiɗe-kiɗen da ake maka na dambe?
Sai ya jin daɗin dai kiɗan da yake mani na Ali Zuma.
Mai kiɗan Ali Zuma ko?
Gaskiya tsakanin da Allah ba.
To Babu Alkamsila, zan baka minti 2 kila ko minti 1.5 shi ma Kila kana da wani sako da kake so ka faɗa wanda a cikin wannan tattaunawa ban tambaye ka ba, kuma gashi ka samu dama, wani me kake so ka faɗa wannan kila dama kana son ka samu dama irin haka ka faɗi magana da kake so ka faɗa. Na baka minti 2, me kake so ka faɗa?
To gaskiya abin da nake son bai dan jarida, abin da duk da a ce ba kusa da kai nake ba, amma su a ce kowa na kallon nan ne irin face to face da zan yi. Kuma da baki na babu wani kwanaye-kwanaye ko wani abu.
Haka.
To na yi aure, ina dambe a cikin Gurmaɗa. To sana'ar nan babu wanda ya ce wani ke yi. Ni na gara ma na sa kaina, kuma ra'ayina ne na je na hankali na je ina yi.
Haka.
Abin har yanzu ya zama mani kamar sana'a. Babu wanda ya sani, babu wanda ya ce mana in je in yi, kuma babu wanda ke ce mana in yi.
Haka ne.
Ra'ayina ne. To na ra'ayi ina buga musu dambe a Gurmaɗa. To sai mata ta sami ni gaba ɗaya, ban gani kowa ba, manyan gaba ɗaya babu wanda na gani ciki. To ni ban san matsayina a Gurmaɗa ba.
Haka ne. Kuma kana gani ka isar musu da sako, babu alkamsula, sako ya isa gare su, ka ko ni ban san kai auren nan ba.
Eh?
Kana gani sako ya isa manyan ku na Gurmaɗa kuwa?
Ban ji ba.
Cewa ne kana ga sako ya ishe su, ka isar musu da saƙon cewa za ka yi aure, ko ni ban san za ka yi auren nan ba in banda yanzu da yau da kake gaya min ka yi aure.
Eh, na gaya mutane.
Ka gaya wa shugabannin Gurmaɗa cewa za ka yi aure?
Na gaya mutane.
Amma ko babu wanda ya samu leƙowa?
Ba wanda ta shigo, kuma wanda ya zage ni.
Subhanallahi. To ba za mu so a faɗi sunan wanda ya zage kan nan ba a duniya. Sai mu bar wa Allah, idan daidai ya sani, in ma ba daidai ba ya sani.
Eh, gaskiya ne. Ni na bashi da Allah ya sama ba wai ba ba da ai da magana ne ya ga na haka nan kuma to gaskiya shine ban ƙara damu kowa ba. Ban gayyace shi ba. Ban faɗi sunan shi ba. Kawai da kawai babu ni ba na kawai zage ni zage iyayena.
Subhanallah.
Kuma na bashi da Allah. Kuma Allah ya saka ni.
Subhanallah. To babu alkamsula ba daidai ba ne gaskiya.
To kaga ni.
To babu alkamsula, muna taya ka murna, kuma idan shugabannin Gurmaɗa sun ji wannan sako na babu alkamsula, to gashi dai ya faɗi sakonsa kuma ya faɗi ra'ayinsa. To za mu iya cewa babu alkamsula, Allah ya ba da zaman lafiya da kai da iyali, kuma Allah ya sa a haifi 'ya'ya masu albarka. Kuma za mu sake lalubarka babu alkamsula a wani shiri kila wanda ba wannan ba, ko bayan sallah ko kuma cikin azumin Allah yadda. Babu alkamsula, muna godiya da irin wannan lokaci da ka babu muka takura ka, ka babu wannan lokaci, muna godiya. Kuma idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara lalubarka domin mu ƙara ɗora da muka daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Eh, na gode.
Na gode. To masu kallo, Bahagon Alikamsula babba kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu na yau, yau Alhamis, wanda ya daidai da 6 ga watan 3 shekara ta 2025, kuma ya daidai da 6 ga watan Ramadan shekara ta 1446 a wannan shiri namu, a kuma wannan zaure namu na mu tattauna. Masu kallo, ku ci gaba da gaya mana waɗanda kuke so mu lalubo a wannan shiri namu domin su gaya muku ra'ayoyinsu a harkar dambe. Masu kallo, mun gode. Idan mun muku kuskure a wannan shiri, da Allah muna neman afuwarku. Idan kun ga gyara kuma ku gyara mana, ko ta ku kira mu ta wayar tarho, ko kuma ku kira mu ku mana message wato ta comment, ko kuma ku gaya mana ta WhatsApp, ko kuma kira kai tsaye. In Allah za mu gyara da farma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.